Yanzu dan Allah wa gari ya waya kenan, kana dattijo mai shekaru, ga 'ya'ya ga jikoki, amma a ganka an sa maka ankwa, an garkame ka, an yi da kai gidan yari saboda satan da kai. To Allah Ubangiji ya kyauta. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati da zamba ta EFCC ta kama tsohon ministan wutar lantarki Saleh Mamman, wanda kotun tarayya a Abuja ta yanke masa hukuncin ɗauri kan karkatar da maƙudan kuɗaɗen gwamnati da ya yi a lokacin da yake muƙamin minista a zamanin mulkin Buhari. Shugaban hukumar ta EFCC Ola Olukoyede, yayin da yake ganawa da manema labarai a hedkwatar hukumar da ke Abuja a wannan Talata ta gabata, ya tabbatar da cewa an kama Saleh Mamman ɗin ne a safiyar Talata da ta gabata. Idan za mu iya tunawa dai, a makon da ya gabata ne wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wa Saleh Mamman ɗin hukuncin shekaru 75 a gidan maza ba tare da ya halarci zaman kotun ba. An same shi da laifuffuka guda 12 waɗanda suka haɗa da halasta kuɗaɗen haram da kuma yin rubda ciki da kimanin kuɗi har naira biliyan 33 da miliyan 800, wanda suka shafi karkatar da kuɗaɗen ayyukan samar da wutar lantarki na Mambila da kuma Zungeru. Olukoyede ya ce an kama Saleh Mamman ɗin ne a jihar Kaduna tare da wasu mutum biyu da ake zargin suna ɓoye shi ne suna ba shi kariya. Shugaban na EFCC ya kuma ce gidan da aka kama Saleh Mamman ɗin ma yana daga cikin ƙadarorin da yanzu haka suke gudanar da bincike a kansu. Ya ce ina farin cikin sanar da 'yan Najeriya cewa da misalin ƙarfe 3:30 na asubahin safiyar yau Talata mun kame Saleh Mamman. Yayin da yake bayyana kamen a matsayin wani jajircewa na gwamnatin tarayyar Najeriya wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, Olukoyede ya yi gargaɗin cewa duk wani wanda ya sama da faɗi da dukiyar jama'a to dole sai ya girbi abin da ya shuka. Ya ce idon mikiya na EFCC zai gano duk inda kuka ɓuya. Ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa hukumar ta EFCC za ta ci gaba da binciken dukkanin wani jami'in gwamnati da ma masu zaman kansu da ake zargi da cin hanci da rashawa. Ya ce muna aiki, babu wani fanni da za mu bari ba mu shiga ba, babu wani ɓangare da za mu bari ba tare da mun bincike shi ba domin sauke nauyin da aka ɗora mana. Olukoyede ya ce tun farko hukumar ta shigar da ƙarar tsohon ministan ne bisa zargin rubda ciki da kuɗi sama da naira biliyan 33 da aka ware domin ayyukan samar da wutar lantarki na Zungeru da kuma Mambila. Ƙarar da ya ce sun shigar tun a watan Janairun shekara ta 2025. A cewar shugaban na EFCC, bayan shafe watanni 14 ana gudanar da shari'a, a ƙarshe hukumar ta samu nasarar tabbatar da dukkanin tuhume-tuhume 12 da ake wa tsohon ministan. Ya bayyana cewa an jirkinta yanke hukuncin ne da farko saboda wanda ake tuhuma bai halarci kotun ba. Amma daga bisani kotun ta yanke hukuncin a kansa ba tare da ya halarci zaman kotun ba ranar 13 ga watan Mayun nan da muke ciki. Olukoyede ya ce nan take hukumar ta ƙaddamar da ayyukan leƙen asiri, sa ido da kuma neman wanda aka yanke masa hukuncin ruwa a jallo, kuma daga ƙarshe an samu nasarar cafke shi. Da yake amsa tambaya kan dalilin da ya sa ake tsare da shi a hannun hukumar ta EFCC maimakon a tura ƙeyarsa zuwa gidan yari, Olukoyede ya ce ai yanzu aka kama shi, kuma yanzu haka ana ci gaba da shirye-shiryen yadda za a tasa ƙeyarsa ne zuwa gidan maza.
Good afternoon, ladies and gentlemen. It's my pleasure to welcome you to this very short media briefing. As you can see, my name is Ola Olukoyede, I'm the Executive Chairman of the EFCC. I have here with me some of my top operatives and my colleagues. We are here this afternoon to let Nigerians know about the new development in the fight against corruption in Nigeria. Ladies and gentlemen, you will recall that sometime January 2025, we filed a charge against the erstwhile Minister of Power for allegedly converting over 33 billion naira money that was set aside for Mambila and Zungeru Power Project. About 14 months, 14, 15 months down the line, specifically on the 7th of this month, we secure conviction on all the 12 counts. But because the main defendant was not present then, we went to hiding. Nigerians will know. The issue of sentencing was shifted. And on the 13th of this month, he was sentenced in absentia. Since then, we have Decided to open our intelligence, surveillance, recognizance, looking for him all over the place. And I'm happy to announce to Nigerians that at about 3:30 a.m. this morning, we arrested Mr. Saleh Mamman somewhere in Kaduna. This is a test of the commitment of the federal government of Nigeria to the fight against corruption in Nigeria. And to assure Nigerians that anyone who has pilfered government or national resources will not go unpunished. And the eagle eye of Economic and Financial Crimes Commission will always catch up with you wherever you are hiding. So it's important for us to let Nigerians know that we are working. There is no area that we will not go into. We will not leave any area unturned or untouched, just for us to ensure that we fulfill our mandate and to assure Nigerians that we will uphold our mandate, ensure that everyone, whether private or public person who has stolen Nigerian money, will be investigated and be brought to book. Thank you very much. And that is the news we want to get to Nigerians.
So where is he now?
Well, it's in our custody at the moment. It's in our custody at the moment. So any question?
But sir, when the court ruled the other day, they said he should be handed over to the correctional facility when he is arrested.
Okay.
So Nigeria may want to know whether it is right to be in custody or the correctional facility, since he has already been convicted and has been sentenced.
That's right. I did tell you that the man just got arrested about 3:30 a.m. this morning, and there is no way we will just from there take him to correctional facility, since we have our own facilities there. But I will allow the prosecutor, the Director of Public Prosecution, Mr. Rotimi Onyedekwe SAN, who actually prosecuted that case, to answer that question. Thank you.
Thank you, Mr. Chairman. So, as you are all aware, my Lord sentenced the defendant and equally ordered all security agencies, not only limited to the EFCC, ordered all security agencies to ensure that this defendant does not have a hiding place. And the beauty of collaboration and ethical operation is what we are seeing displayed by the commission today. So, barely a week after that order was made, we are now hearing a very good news that my Lord's order has been complied with. So the process of transmitting him to the correctional center, I believe it is ongoing, and that is just the news that we think every year, that conviction is not just another means.